Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da yakan zo muku daga wannan tasha ta talabijin da kuma tashar rediyo Rahama. Shirin Kano A Yau kuma shirin Barka da Rana, wato haɗakar shiri ne da yake zo muku daga wannan tashoshi namu guda biyu, wato kafar talabijin da kuma kafar rediyo. Shi da bisa al'ada yakan ɗauki batutuwa daban-daban domin tattaunawa ta hanyar haskawa ku masu kallonmu da kuma ku masu sauraro don abubuwan da suke faruwa a mataki na ƙasa da jihohi da ma duniya baki ɗaya. Wannan rana, ba tare da jan lokaci ba, kamar yadda aka samu sanarwa cewa muna karɓar baƙunci ne na wata babbar ƙungiya take haɗaka ce ko na ce gamayya ta ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan ta Najeriya, wato Coalition of Northern Group, wanda aka taƙaice sunanta zuwa ga CNG. Ƙungiya ce da take rajin tabbatar da cewa an samu haɗin kai tsakanin ƙungiyoyi yadda za a matsar da wannan yanki na arewa zuwa ga mataki na gaba da ci gaba, kamar yadda kowace al'umma take fatan samu ga al'ummar ta baki ɗaya. A wannan rana za mu kasance da jagorancin wannan ƙungiya, kuma za mu ɗauko wani batu babba wanda kusan a iya cewa a makon da muka shigo da kuma makon da ya gabata shine ya karaɗe ɗaukacin kafofin yaɗa labarai na rediyo da talabijin da jaridu, zama da kafofin sadarwa na zamani da ake amfani da su waɗanda akan yaɗa labarurruka daban-daban. Sunana Nafi'u Yahaya a wannan lokaci, kuma cikin yardar Allah ni zan jagoranci wannan shiri na tsawon lokacin da aka ware domin gabatar da shi. Ga masu bibiya al'amura na yau da kullum suna sane da yadda ake fama da matsala ta tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman 'yan kwanakin nan abin ya fi ƙamari a wasu daga cikin yankunan da suke wannan ƙasa, musamman arewa maso yamma, wanda ma arewa maso gabas ne a iya cewa inda sabo sun riga sun saba da wannan hali da ake ciki. To wannan ya sanya ƙungiya ko kuma gamayyar wannan ƙungiyoyi, bayan kiraye-kiraye da ake ta yi ga hukumomi na su ɗauki mataki na kawo ƙarshen wannan al'amari ta hanyar amfani da ƙarfi da hanyoyin da ya kamata a ce an ɗauka wajen ganin cewa an ɗauki mataki ga waɗanda suke kashe al'umma ba tare da haƙƙinsu ba, ta hanyar samun mafita a kan halin da suke ciki. To wannan gamayya ta shirya wani tattaki ko na ce zanga-zanga ta lumana domin nuna gwamnati cewa ta farga ta kuma san me al'umma suke ciki ta hanyar ɗaukar matakin da ya kamata a ce an ɗauka. Wannan shine babban abin da za mu kalla a wannan shiri, sai dai kafin mu kai ga haka ya kamata na gabatar da baƙin namu a gansu, masu sauraro kuma su ji muryoyinsu. A gefe na na dama akwai shugaba na wannan gamayya da aka samar ta ƙungiyoyin Arewa, wato Comrade Balarabe Rufa'i, wanda shine shugaba na wannan haɗaka baki ɗaya. Comrade, mune maka barka da zuwa shirin Hantsi.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wato shirin Barka da Rana. An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To a gefe na akwai wanda sanarwa na san ta riga ta fita. Na san masu kallon mu za su so su ga wannan fuska kuma su ji wannan murya ga masu sauraron mu. Wato Comrade, shi ma zan kira shi kenan, Nastura Ashir Sharif, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na ita wannan ƙungiya, wanda kuma kusan shine batun kallo da sauraro a wannan lokaci, domin ko ya samu kansa a wani yanayi na jarabawa wanda har yayi wasu 'yan kwanaki a hannun jami'an tsaro saboda yunƙurinsa na samar da mafita akan al'amuran da ya shafi al'umma. Comrade, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
To kai tsaye kafin mu shiga ga batun da ya faru a jihar Katsina da ma abin da ya biyo baya, ya kamata mu waiwayi shi Comrade Balarabe Rufa'i domin ya gaya mana menene hikimar haɗe ƙungiyoyin Arewa zuwa wuri guda domin tunkarar ƙalubalen da yake fuskanta. Za mu so mu taƙaitaccen tarihi daga wajenka, Comrade Balarabe, game da samar da wannan haɗaka ta CNG.
Haka ne. To, jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato ita wannan haɗaka ta samu asali ne sakamakon irin yadda wato ɓangaren arewa ya samu kansa a ciki. Sai ya zamana cewar in ka duba sauran sashi na Najeriya, za ka ga ƙungiyoyi da yawa suna haɗuwa su yi magana da murya ɗaya. To sai mun kuma ga a ɓangaren arewa yawanci za ka ga abubuwa suna tunkaro mana. To amma sai ƙungiyoyi su ringa magana da ɗaiɗaiku.
Daban-daban.
To akwai ƙungiya kamar su Arewa Citizen Action for Change da su Arewa Youth Development Foundation, wanda duka idan ka bi tarihi za ka ga duk ƙungiyoyi ne na gwagwarmaya, wanda suke cewar dukkan lokacin da aka kawo wa wannan ɓangare na arewa attack, su ne suke tashi suke magana.
To a wancan lokaci, lokacin da mai girma shugaban ƙasa, wato Jonathan, yana mulki, sai ya zamana ba a taɓa samun lokacin da shi wannan ɓangare namu na arewa ya shiga halin ƙaƙa na kayi kamar wannan lokaci ba. Kuma ya zamana kowa ya yi shiru da bakinsa, ba a cewa komai. To a wannan lokaci ne ƙungiyoyi suka haɗu suka ce to mu ba za mu yarda da wannan halin da ake ciki ba.
Gaskiya.
Aka fara tunkara ita gwamnatin tarayya da murya ɗaya, musamman lokacin da mutanen Maiduguri suka samu kansu a cikin halin da suka samu. Aka fitar da takarda. Na san a wancan lokacin an yi magana cewar shi fa wannan maganar Boko Haram, Boko Haram ɗin nan kala uku ne. Akwai 'yan Boko Haram wanda aka sani na wanda suke zuwa suna wannan yaƙe-yaƙe ɓangaren su Shekau. Akwai kuma 'yan Boko Haram wanda ake ganin political Boko Haram ce.
Siyasa ce.
Siyasa ce wadda kuma gwamnati da bakinta a ciki a wannan lokacin. Saboda haka wannan ne na farkon lokacin da wannan gamayya ta fara motsi. To bayan nan lokacin da ta ƙara fitowa fili, lokacin da akwai wani tsagera da ya fito ya ta zagin Najeriya, ya ta zagin al'ummar Najeriya, kai ya ce ma ai Najeriya ma kamar gidan zoo ne. Kuma idan har ba a bawa ɓangaren sashen kudu maso gabas dama sun yi ƙasar kansu ba, wato Biafra, to za a yi yaƙi a wannan ƙasar. To a wannan lokaci ne shi wannan gamayya ta ƙara yunƙuri, ta haɗu ta ce to shikenan, mu da muke tasowa, maimakon a ce ga wasu suna neman su haddasar da yaƙi a ƙasa idan ba a ba su ƙasarsu ba, sai muka taru a nan Arewa House, wannan gamayya ta ƙungiyoyi, muka ce to mun ba wa waɗannan mutane lokaci su tattara su koma ƙasarsu, su ba arewa, su je ƙasarsu su yi domin a samu zaman lafiya.
Ko kai wannan abin?
Eh, mu muka yi wannan abu wanda ake kiransa Kaduna Declaration. To gaskiya a daidai wannan lokacin ne ma ƙungiyar sunanta ya ƙara fitowa. Sannan su kansu al'umma arewa, duk da dai ka san mutanenmu na arewa, duk abin da za ka sai ka samu wasu sun zo da waɗansu nasu maganganu. To amma shine lokacin farko da wannan ƙungiya ta ƙara fitowa fili aka ga aikinta. In za ka tuna, a lokacin an ta kai kawo kan cewar to ya abin yake. Amma alhamdulillahi, tun daga wannan lokaci da muka yi wannan abu, shi wannan tsagera gwamnati ta tashi a kansa, ƙungiyar ta sama gwamnati ta haramta ta a matsayin haramtaccen ƙungiya. Su kuma 'yan uwansa da suke goya masa baya, su ma suka fito suka Allah wadai da shi. Don a lokacin za ka ga wanda yake da riƙe da mukami na sanata, duk da yana wannan ikirarin, sai ga gansu sun ɗau hoto ana ta zagayawa da shi. To mu a lokacin sai muka ga kasa gane kan abu, ya mutumin da yake zagin ƙasa, kai kuma kana sanata a cikin ƙasa, sai kuma a ganka kuna hoto da shi.
hoto da shi,
To sai muke ganin a lokacin kamar al'ummar ta sama suna goyon bayansa. To amma bayan mun yi wannan abu, da yawa daga cikinsu suka fito suka yi Allah wadai da shi, gwamnati ma ta yi Allah wadai da shi, ƙungiyar tasa kuma da take ta kawo barazana ga zamantakewar mu a matsayin ƙasa ɗaya Najeriya, su ma aka rusa su, suka daina jin karsashi, suka watse. To tun daga wannan lokaci dai muke ta Ake ta ayyuka, ake ta ayyuka kala kala.
ayyuka. Na'am. To bari baka ka sha ruwa, bari na koma ga babban batun da za mu kalla a yau. Comrade Nastura Ashir Sharif, kai ne shugaban kwamitin amintattu na wannan ƙungiya wanda shi Comrade Balarabe yake jagoranta. Kuma kai ne ka jagoranci wannan batu na zanga-zanga domin a nuna wa gwamnati cewa halin da al'ummar Katsina da wasu jihohi suke ciki abu ne da ya kamata a ce an waiwaya an kawo sa. Za mu so mu ji me ya sanya kuka shirya wannan zanga-zanga, kuma iya Katsina aka shirya yin ta ko an shirya yin ta ne a wasu jihohi da suke wannan ƙasa?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ita da wannan zanga-zanga, abin da ya janyo yin ta, saboda mun san cewar mun yi kiraye-kiraye da dama tun daga farkon fara samun wannan 'yan bindiga daɗi a wato arewa maso yamma da aka fara samun su, da wannan masu satar mutane da kuma masu kwashe shanun mutane ɗin nan. Mun ta kiraye-kiraye ga gwamnati a kafafen yaɗa labarai, mu yi taro, mu aiwatar da makala, ƙungiyoyinmu sun yi, ƙungiyoyin dattijan arewa sun yi, ƙungiyoyin wasu masana harkar tsaro sun yi, sarakuna sun yi, malaman addini kuma kullum suna kan mumbarai suna ta kira.
Amma kullum ita gwamnatin tarayya in ka yi kira gare ta ta wani abu tashi aka yi, kullum sai su ta ba da wasu uzurai wanda uzuran babu alamu na cewar akwai damuwa daga ɓangaren su. Kullum sai dai a ce da kai an yi Allah wadai da harin da aka kawo, ko su ce sai an kamo wannan mutanen an hore su, ko kuma a ce shugaban ƙasa shiga wani taro na musamman da hafsoshin sojojin ƙasa. Shi kenan iya abin da ake faɗi. Sai muga cewa to Buhari dai wannan gwamnatin tasa 2015 an kawo ta ne saboda kurin a samu tsaro a Najeriya. Wannan shine abin da ya sa mutan ƙasar nan ba wata magana wai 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 corruption ko wani abu. Kawai tsaro ake so a samu a Najeriya. A lokacin ana fama da matsala ta Boko Haram ɗin nan. Mutane suka tashi suka yi ɗango, suka yi ta ƙoƙari sai da aka kawo gwamnatin nan. Shine na farko a tarihin Najeriya inda jam'iyyar adawa ta karɓi mulki daga jam'iyya mai mulki, saboda kurin yadda aka damu sai an samu tsaro a ƙasar nan. To gwamnatin da aka a samu tsaro, sai zamanto ana samun wasu sababbin rassa na rashin tsaro kuma a ƙasar. Aka samu wannan masu fashin shanu, aka zo aka samu masu sata mutane, aka samu wannan 'yan bindiga daɗi. A ce mutane a wannan lokacin da muke na fasaha ta duniya da ake wannan ciki, wato fasaha ta Sadarwa.
sadarwa.
A ce wai mutane su hawo babur guda 100 su shigo cikin garuruwa har su tsaya su sha mai, su ma tura cewar za mu zo gari kaza lokaci kaza da gari kaza lokaci kaza, kuma su je su aiwatar da duk abin da za su aiwatar na ta'addanci su tafi babu wani abu. Wannan ba wani abu yake nuna ba illa cewar to babu gwamnati kenan. Domin ita gwamnati in ka je ka duba wato abin da yake dalilin yin gwamnatin gaba ɗaya don a kiyaye a tsare rawukan al'umma ne da dukiyarsu. Shine dalilin da yasa gaba ɗaya muka haɗu muka zo muka yadda cewa mu ƙasa ne. Kuma ba a kanmu Najeriya ba, tun daga farkon duniya duk inda ka ga mutane sun haɗa kansu guri guda, sun ɗau wani sun ce kai ne sarkinmu, kai ne shugabanmu, a'a kai ne jagora. To dalilin haɗuwar haɗuwa ce ta mu kawo yadda za mu tsare kanmu daga farmaki daga waje ko kuma wasu ɓata gari daga cikin gida. Shine sanadiyar yin gwamnati na farko, babu wani abu bayan wannan. To idan gwamnati ta zo ta kasa kulawa da wannan, me amfanin ta kenan? Kuma ita wannan dan abin da aka ta kenan. Da muka ga duk wannan kiraye-kirayen ba za su yi ba, dole mu fito mu yi zanga-zanga saboda duk duniya ta gani sun cewar mu a matsayinmu na 'yan ƙasa mun yi kira ga gwamnati ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, amma ba mu gamsu da irin matakan da suke ɗauka wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda ba. Na farko kenan. Na biyu, a bisa tsarin shi dimokuraɗiyya an yi tsari yadda za a samu wato check and balance, ya zan ce da Hausa, daidaito ya zamanto cewar wannan an san da za a iya kula da abin da ke wannan an san da za a kula da abin da ke.
Mu samu daidaito a bincika a samar da abin da tafiya daidai yadda ya kamata.
To a ƙarƙashin tsarin mulkin dimokuraɗiyya aka ƙirƙiri zanga-zanga ta zama wani ginshiƙi ne. Lokacin da gwamnati ta saɓa ko wani abu da ba daidai ba ko ta kawo wani abu na son zuciya ko ta zo da abin da mutane ba su yarda da shi ba, sai aka ce to ka fito cikin lumana ka rubuta, ka tara 'yan jarida, duniya ta kalle ka, ka ce ni ban yarda da tsari kaza da gwamnati ta zo da shi ba, muna neman a canja ko ga abin da muke so a yi mana. Wannan shi a tsarin dimokuraɗiyya na duniya duk gaba ɗaya ya yarda da wannan. Sannan a kundin tsarin mulkinmu na Najeriya an yarda da wannan zanga-zanga ka yi ta a cikin lumana. Kuma aka ce in za ka yi ta ka sanar da jami'an tsaro cewar za ka je ka yi zanga-zanga amma ba tare da ka tada hankalin kowa ba. Lokacin da muka yarda muka yanke shawara muka ce to za mu yi zanga-zanga, muka sanar da duniya, muka yi taro, muka ce wannan abu ya yi yawa, saboda haka za mu yi zanga-zanga don mu jawo hankalin gwamnati.
Na jami'an tsaro kenan.
Muka rubuta wa shi babban sufetan 'yan sandan Najeriya takarda, muka ce ga shi ga ranar da za mu yi, kuma muka ce ga jadawalin tsarin yadda za mu gudanar da abarmu, saboda ba ma so wani mutum ya shiga cikinmu wanda ba a cikinmu yake ba, saboda kada i zo i je yi wani abu.
Ɓata gari kenan.
Na farko muka ce kwali da ake ɗagawa a faɗi mas'alar al'umma abin da muke so mu isar, muka ce kar a zo a rubuta shi da abin rubutu wato maka da ake yi. Muka ce a je a yi printing, saboda in muka ga wani ya shigo da na rubutu mun san ba namu ba ne sai mu cire shi. Saboda yanzu wani zai iya shiga cikinmu ya rubuta zagi, ya zagi gwamnan Katsina Ko ya zagi wani babban mutum, ko ya zagi wani jami'an tsaro, sai wannan abin ya faɗo kan mutuncin ita wannan ƙungiya tamu da muke karewa da kowane abu. So da haka muka hana. Ka kula, duk katin da yanzu kake kallo zaka ga printing ɗinsa muka yi, kuma muka ga jami'an tsaro, muka ce kuma tattakin mu ga yadda za mu, saboda ba ma so a shiga tsakanin, a shiga cikin mu. Muka zo muka yi taron mu lafiya, muka gama lafiya. Muna cikin taron sai muka hango can gaban mu muna tafiyar, sai ga wasu mutane sun je suna ajiye tayoyi, suna gurin kunna wuta. Security committee suka yi masa ga 'yan sanda, so da 'yan sanda suna bin mu a baya.
Da 'yan sanda, a bisa rake
Da 'yan sanda muka yi tafiyar nan, suna da mota tafi guda 15 da suka biyo mu da ita, wasu ga gefe, wasu daga bayan mu. 'Yan sanda suka fita da mota da gudu, kan su je mutanen suka gudu, ba su gama mutum uku haka. 'Yan sandan nan suka kashe wuta, suka janye tayoyi. Muka zo muka wuce lami lafiya, muka je ƙofar gidan gwamna inda kwamishinan 'yan sanda yake tsaye yana jiran mu ya karɓi takardar koke-koken mu. Muka je aka ba shi takardar koke-koke, ya karɓa, i jawabi a gurin, ya sanar da duniya cewa wannan zanga-zanga taku cikin lumana aka yi ta, an yi ta lafiya ga na gode muku yadda kuka yi wa kanku. Duk kafafen labaran ƙasar nan sun yanko shi inda yake faɗa wannan kalamai. Da muka gama sai na ce to, yadda 'yan sandan nan suka yi a nuna gogewa ta aiki, suka yi mana wannan rakiya, suka je suka nuna, na ce sai a je wa 'yan sandan nan godiya. So dan suka yi abin kuskure, faɗa muke musu sun kuskure. To tunda sun yi abin kirki, mu je mu yaba musu. Muka je wajen kwamishina muka ce mu zo mu yi muku godiya da kai da duk yaranka da shi shugaban 'yan sanda na ƙasa, yadda kuka yi tafiyar da abinku cikin gogewa da iyawa, mun gode muku. Mun gama za mu tafi, sai ce da ni, ah to Sharif, ga waya yanzu, mai gidanmu babban sufetan 'yan sandan Najeriya yana so ya ganka a Abuja. Sai na ce to, da Kano zan yi daga nan, so da zan zauna har sai an yi zanga-zangar Kano da ni, tunda ni mutumin Kano ne, amma biyan shugaba ne ni na abin, ba na barin a yi abu ba tare da na shiga ba, saboda in ba wa abokan aikin ƙarfin gwiwa su ga cewar to ai mai gidanmu ma gashi a cikinmu da shi ake yi, saboda in boosting moral nasu ji cewar abin da suke yi abu ne na daidai, na gaskiya, ba kuma tsoro, kuma ban tura wani ni na tsaya a baya ba.
Gashi kai ma a ciki.
Da ni aka yi abu komai da komai. Shikenan sai na ce to shikenan, bari in je in gan shi. Sai suka ce to bari in baka jami'an tsaro saboda hanyoyin namu ka san da suke, at least za ku yi dare a hanya tun da yanzu. Na ce ba damuwa. Suka bani 'yan sanda muka tafi. Sai da muka shiga Abuja sai suka ce Force CID headquarters za mu je. Sai muka je Force CID headquarters, sai suka fara tambaya ta, kai ne Sharif? Na ce ni ne Sharif. Kai ka shirya zanga-zanga? Na ce na shirya zanga-zanga. Ya aka ka shirya zanga-zanga baka nemi izini ba? Na ce ai bana neman izini a wajen ku. Na ce dokar ƙasa ta kare ni daga neman izini a gurin ku. Abinda dokar ƙasa ta ce in yi shine in rubuta in sanar da ku. Na ce kuma gashi na sanar da shugabanku, na sanar da darakta na 'yan sandan farin kaya wato DSS, shi ma ga takarda inda kuka karɓi takardar da muka kai muku. Sannan mun sanar da kwamishinan 'yan sanda na Katsina, shi ma ga takardarsa. Mun sanar da darakta na SSS na Katsina, ga takardarsa. Gidan gwamna da za mu je mun sanar da su, su ma ga takardar suka karɓi cewar za su karɓi bakuncin mu. Dukka da shaidun mu, takardun. Ai mu ba mu taɓa yin wani abu ba bisa tsari ba, saboda mun san muna yawan zuwa da ra'ayi da yake ya saba da abin da gwamnati take so. To ba ma ba su ƙofar da za su iya samun dama su mana kutse ko su kama mu da wani abu za su riƙe mu da shi a laifi. Sai na ce da su gashi. Shikenan suka yi ta kama kama. Na ce da su abin da zai bari nan datse da labarin daga nan gurin in baka wani tarihi. Doka ce da kuma hukunci da ita babbar kotun ƙasar nan ta yi a sakamakon wani zanga-zanga da aka yi a nan jihar Kano a 2013, 2003, lokacin da shugaba Buhari ya fara shiga siyasa, sai ya zo nan Kano lokacin an ƙwace masa zaɓe. Sai muka shirya taro na cewar yadda za mu yi wato mu riƙe zafin hayaniya an ƙwace masa zaɓensa har sai an ba da hukunci. Mu dai haka muka yadda a lokacin. Mu abin da muka yadda cewar ya ci zaɓe 2003 an ƙwace masa. Sai da haka muka ce to dole mu riƙe mi ta caccakar gwamnati akan ce ta ƙwace zaɓe ba nata ba, tana yin gwamnati ta haram, har sai shari'a ta fito ta tabbatar da wanda ya ci zaɓe. Sai muka ce to za mu fara da Jami'ar Bayero. Muka zo sai muka yi zanga-zanga a nan Jami'ar Bayero. Da muka yi zanga-zanga a Jami'ar Bayero, ni na zo na shirya ta, na nemo wasu abokaina a lokacin wanda duk su ne shugaban ɗaliban. Akwai Bashir Baballe, yana shugaban ɗaliban FCE. Abubakar Murtala Janar, wanda yake tare da ku yanzu yake ɗan jarida, yana shugaban ɗalibai na Kano. Sunusi Musa yana shugaban shi ma wata ƙungiya ta ɗalibai a Kanan dai. Da Abubakar Murtala, shi kuma shine shugaban ɗaliban Bayero University. Na tara su ne meeting, na gaya musu su Ga yadda Yarabawa suka yi akan June 12, suka riƙe har gashi saboda June 12 ihun da suka dinga yi har sai da aka ba su mulki. To mu ma ku zo mu riƙe mai tagarari akan cewa an ƙwace masa zaɓensa har sai kotunan nan sun yi adalci a kai. To mun yi zanga-zanga yau, shine kashe gari muka tafi Sabon Gari, stadium ta Sabon Gari, inda za mu yi rally da shi Buhari da kowa a gurin. Sai jami'an 'yan sanda suka je suka gaggarkama ƙofofin stadium, suka hana mu, suka dinga harba mana tear gas. Shine in ba ku manta ba, ranar da Chuba Okadigbo aka fesa masa tear gas, wanda shine sanadiyar mutuwarsa. To sai muka yi ƙara cewar an ci zarafinmu, mun nemi mun sanar da 'yan sanda, amma suka ce sai mun nemi izini. Mu kuma muna ganin kundin tsarin mulkin Najeriya bai ce mu nemi izini ba. A matsayin lokacin muna tare da shi, mu a matsayin mu 'yan gwagwarmaya ne, shi kuma yana jam'iyya, ya ci zaɓe, ana cewa ya ci zaɓe an ƙwace masa. Shi ne aka bi wannan shari'ar har aka kai matakin majalisar babbar kotun ƙasa, Supreme Court, inda ta ce ba ɗan ƙasa idan zai zanga-zanga cikin lumana baya buƙatar izinin ɗan sanda, sai dai ya sanar da shi. Kaga akan Buhari muka yi abin, muka sha tear gas, kuma Buhari ya zo akan wani wannan dokar da a kansa muka samo ta, ya zo ya taka ta, yasa aka kama ni. Shine abin da shi yasa aka kama ni, su suka sa aka kama ni. So da kaga wato ka gane yadda shugabanci da yadda mutane suke sa son zuciya cikin al'amuransu. To shikenan, da na faɗa musu wannan suka ce to shikenan, sai a ajiye na tsare ni zuwa gobe za a zo, manyan su za a zo su gani. Ba suka zo safe da safe an tsare ni, sai na kwana 2 da wuni a hannunsu. Da safe sai manyan jami'an 'yan sanda suka zo da kwamishina da AIGs da waye, suka sani a gaba. Sai aka zo da kuma wani sabon caji wai daga gidan shugaban ƙasa, an ce na zagi mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Femi Adesina, kuma na ce shugaban ƙasa Buhari a aikin soja ba wai wani a wani ɓangare mai ƙarfi na soja aiki ba, a ɓangaren supply and transport yayi, wanda aikin su kurin kula da store da supply na diesel da dafa abinci. Suka ce ai na ci mutuncin shugaban ƙasa. Na ce to kafin ku ce na ci mutuncin shugaban ƙasa, bari in gaya muku me ya faru. Na ce cikin watan February na wannan shekarar, Fabrairu, ƙungiyar dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Professor Ango Abdullahi, sai aka yi taro a Zaria, a Kaduna, inda muka kawo jawabai akan yadda tsarin tsaro yake taɓarɓarewa a Najeriya. Muka nemi cewar shugaban ƙasa ya tashi tsaye wani abu kai. Da muka yi wannan jawaban, sai shi wannan Femi Adesina sai fito sai ya zagi Professor Ango, zagi na rashin kyauta. Professor Ango nan yau shekararsa 82 a duniya, kuma wato babban ɗan ƙasa ne wanda yake na da daraja a ƙasa, wato ka ce senior citizen, kuma shugaba ne na al'umma guda a arewacin Najeriya. A lokacin sai muka nemi maimar da martani, amma da muka yi meeting a tsakaninmu sai muka ce a'a, a tsaya a ƙyale shi, maybe su shi shugaban ƙasar da wannan manyan kewaye da suke fada shugaban ƙasa za su ja hankali su ce bai kamata mu maiwa da Professor Ango magana irin wannan cikin zagi ba.
Martani.
Kuma shi Professor bai zagi mu a ƙungiyar dattijan Arewan ba, su zagi shugaban ƙasa ba, sun gaya masa cewar ya gaza a cikin harkokin kare rawukan al'ummar ƙasar nan. Sai muka ƙyale shi, muna tunanin suna da manya masu hankali, dattawa a cikinsu da za su janyo hankalinsa kuma suna masa ai Adebanjo yana zagin gwamnatin Buhari da Buhari, me yasa ba haka yake mai da martani ba? Ko Edwin Clark ai yana zagin gwamnatin, yana attacking ɗinsu, ai ba haka suke mai da martani ba, dan me isa za su maiwa da Professor Ango irin wannan martanin? Dan shi mutumin arewa ne? Shikenan, na ce to sai kuma wannan satin sai ita wannan ƙungiya ta sake yin taro, sai shi wannan Femi Adesina sai
Ta ƙungiyar su shi Professor Ango Abdullahi.
sai ɗauko wannan zagin da i a wancan karan, bai canja komai a ciki ba, sai sake sawa a kan wato Twitter handle ɗinsa, 'yan jarida suka ɗauka. To shi sa sai muka ce to sai masa da martani, muka maida masa martani. To martaninmu ba zai cika ba idan ba mu taɓa wanda yake karewar ba. Shi sa muka gaya masa mun yadda Professor Ango general ne, amma ba shi da mayaka. Muka ce to kai mai gidanka da yake general ɗin na gaskiya ya aikin soja, kuma a yanzu yana da dukkanin harkokin tsaron ƙasa da soja da ɗan sanda da SSS da NIA duk hannunsa suke da waye da waye, amma ya gaza kare rawukan al'ummar ƙasa, wane ne sakare a cikinsu?
Shi ne abin da muka faɗa.
Ɗaya kenan. Sannan muka ce ko da dai mun san kai mai gidanka da ya sojan ya kai general ɗin ba a wani unit na soja mai Karsashi ya aikin ba, kamar a ce artillery ne ko armor ne ko infantry ne ko signal ne ko intelligence ne. Wayannan su ne manyan wato
Bangarori.
department na bangarori na aikin soja wanda ke manya. Muka ce mun san a inda ya aiki a gurin S&T ne, supply and transport, wanda aikin su kare ajiye stores, ajiye a ruwa, ƙirga harshashi a baka motoci a wankin za yaƙi, su siyo shanu ana yaƙi, su yanka, a dafa abinci a kai soja, shine aikin su. Kace to idan ba wani abu kai, sai ce da su, to idan shi zai zagi ubanmu, ai ya kamata ya wanke kunnensa, domin ya san sai mun zagi, sai an zagi nasa uban. Duk wanda zai zagi uban wani, ai kai kuma ka san sai yayi haƙuri da shi ma zagin da za a yi nasa uban. Idan ba ka san a zagi ubanka, to kar ka zagi uban wani. Ko muka ce, na rubuta a cikin statement na ce ko gobe wani mutum ya sake fita daga fadar shugaban kasa izagi iyayenmu da shugabanninmu, sai mun fita mun da martani daidai da abin da ya faɗa, kuma sai mun martaninmu sai ya kai kan shi wanda yake karewan, domin saboda shi yake zagin namu iyayen, to sai mun maimar da martani akan haka. Wannan shine caji guda biyu da suka ce.
To ya ƙarfe a lokacin?
Daga ƙarshe dai suka sa ni ta rubuce-rubuce, suka kawo takardu, su ta sa in dangwala hannu a nan, suka yi ta ɗaukar finga, suka yi duk wannan, suka gama. Daga sosai ne da Allah da Annabi, Sharif, kai haƙuri. Ni abin da suka ce da ni, su 'yan sanda, ni abin da suka ce muke, suka ce dan Allah da Annabi kai haƙuri, ka tashi ka tafi. Ba wanda ya zo ya kawo daga kotu ko lauyoyi da dama sun je kotuna sun filing case na a ba da beli na a kotuna, so na haura awa 24 hannunsu, suka kawo application, amma ba su yadda sun bi wannan abin ba. Su 'yan sanda ba su ba. Kawai kira na dai suka ce, to Sharif, ka je, an sallame ka, ka tafi gida, amma da Allah ka fita ka gaya duniya cewar an sake ka, ba ka hannunmu.
Ba ka fuskanci wani ko musgunawa kuna makamancin?
Ba wanda ya zage ni, ba wanda ya ci fuskata, kuma sun bani dama duk wanda ya zo gani na yana zuwa ya gani. Kuma sun mana ta wasa na, kuma duk lokacin da zan sallah za su kai ni, za a je ƙasa yadda masallaci ke yi salloli na, in dawo nan. Kuma muna zaune da mutane na har dare yayi, in ce da su su tafi su bani ni, su kai ni da nake kwana, su kai ni. Ina jin wani abu za su fito ne su kada ni can sama wajen ofishin yaji, a kai ni ban ɗaki na wanka in canja kayana. Wani haka muka yi da su, ba wani abu da biyo baya ba ban da wannan.
Masu mu da sauraro, ana tare da shirin Barka da Rana, kuma shirin Kano a Yau, wanda wannan rana muke karɓar bakuncin gamayyar ƙungiyoyi na arewacin Najeriya, wanda muna tare da shugaban wannan gamayya da kuma shugaban kwamitin dattawa ko amintattu na wannan gamayya, wato Comrade Balarabe Rufa'i, wanda shine shugaba, da kuma shi Comrade Nastura Ashir Sharif, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na wannan haɗaka. Kuma an ji manufar samar da ita wannan haɗaka tare kuma da halin ko kuma abin da ya faru a jihar Katsina sakamakon zanga-zanga da aka yi ta lumana domin haska mahukunta halin da al'umma suke fama da shi na ƙarancin tsaro a wannan yankuna, wanda kuma daga bisani ga abin da ya faru gare shi, aka kama shi har aka tsare shi na wasu awanni, wanda kuma yanzu ga shi ya samu yanci ya fito, har ma muna kasancewa da shi a wannan lokaci. Da haka za mu tafi hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah za mu ba ku dama masu kallon mu na ku bugo ku ba da gudunmawa ta cikin wannan shiri, musamman waɗanda suke kallon mu a jihohi daban-daban da kuma wasu ƙasashe. Na san suna tare da akwatunan talabijin ɗinsu, kuma na san sun yi tanadin tambayoyi da su isar ga waɗannan baƙi namu. Haka zalika idan mun da za mu kalli wani ɓangaren mu ji cewa shin wannan shine aikin da suka fara, duba da cewa an daɗe ana aiki a ɓangaren arewacin ko kuma gabas da arewacin Najeriya, musamman jihohin Borno da Yobe, wanda ayyukan Boko Haram sun daɗe. Za mu so mu ji irin yunƙurin da suke a baya. Da fatan za a dakace mu.
Albishir ga masu kallon Rahama Talabishin, musamman ma ɗaliban da ke karatu a makarantun sakandare.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Akoyi Karatu Daga Gida.
Ba suna na Abdul Bala Abubakar, wanda ni ne zan ɗauki darasi mai suna biology.
Wanda ni Idris Rabi Abdurrauf zan ci gaba da ɗaukan course na chemistry.
Sunana Ahmad Muhammad Ali a cikin wannan shiri, a cikin wannan darasi na lissafi, wato mathematics.
Sunana Aminu Abdullahi, kuma ina gabatar da darasi akan physics.
A koyi karatu daga gida.
0.81 times 10 raised power of minus 5, 10 raised power of 7.
Za mu yi dividing ɗinsa by a question ɗin. Idan ba a ce at STP ba, to yawanci gas ɗin da za a iya bamu in gas ne.
Tsakiyar chromatid ɗin akwai wata structure da ake kiranta centromere. To ita centromere ɗin nan ita ce za ta jeru da me? Da wannan spindle fiber ɗin ba za ku kalla.
To yau za mu duba abin da ake cewa formal letter, inda Bature yake ce mata official letter.
Satellite ta Najeriya kala biyu. Idan zan tambaye ku yanzu masu sauraro, Allah ya sa ku rubuta. Mun faɗi ta farko, za a iya gaya mun?
A yi karatu lafiya.
Shiri ne da zai mai da hankali wajen koyar da ɗalibai darussa iri daban-daban. Shirin A Koyi Karatu Daga Gida zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na safe, sai kuma ƙarfe 7:30 na daren ranar Asabar ɗin, da kuma ranar Litinin ƙarfe 12:30 na rana. A kuma kawo muku shirin ƙarfe 6:30 na yammacin ranar Litinin ɗin, da kuma ranar Talata ƙarfe 12:30 na rana, da kuma ƙarfe 6:30 na yamma. A Koyi Karatu Daga Gida zai amfane ka, ke, ku, mu, su da kowa da kowa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna da ni da ke.
Wannan shi yasa wannan shiri ya ɗauko bincike kafin aure, a duba tasirinsa, muhimmancinsa da amfanuwarsa. Kan ja ku da surutu, bari mu fara da Malam Umar UC Paki.
Idan ya ga aure, ma'ana ya ga mata ko ya ji labarinta, to ya kiyaye samun waɗannan abubuwan. To ya tunanin zai samu wannan, to kar ya je mata magana, sai ya sa waliyansa, babansa kenan ko makwafinsa, yayansa ko makwafinsa, ko dangi makamancin haka, wannan aka yadda su ne waliyansa, sai su je su gaya wa waliyanta, wane namu ya ga iri a wajenku, yana son a bashi dama. Ba wai ana nufin a bashi ba. In aka bashi, su kuma sai su koma gefe, sai su yi binciken su wanan nan da suka zo neman aure a waje.
To mu dawo yanzu zamaninmu, binciken ya ya kamata, amma a wannan zamanin ina ya karkata?
Ba ma tsaya mu bi abin da Allah ya ce a yi. Da za mu tsaya mu bi dokokin da Allah ya gindaya, kamar yadda malam yake faɗa kan bincike, da komai a rayuwa ma zai zo da sauƙi. Kuma idan ka tabbatar da yarinya misali ta auri wanda ko yana da wani halin da bai dace ba, ko kuma ita tana da wani halin da bai dace ba, idan ka ga za ka iya hanawa, ka hana. Abin da ya sa na ce haka, saboda za ka iya samun wanda ga mijin ne, watakila tsoron da take ji masa ko son da take masa zai iya sa ta ta hana yin wani, ta ƙi yin wani abin da take yi. To kaga irin wannan, bayan an gama bincike za ka iya aura mata shi.
Na idan muka kalla tun da gaba ɗaya aure a haɗu ne, miji da mace su haɗu su zama abu ɗaya. Sannan dalilin da yasa ne aka halicci namiji da mace ɗin don a samu nutsuwa. Sannan kuma a ƙoƙarin nutsuwan nan an guda uku.
Zo mu zauna, zo mu zauna da ni da ke.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Rana kuma shirin Kano a Yau, wanda muke tattaunawa kan batun da ya shafi tsaro da kuma yunkurin da ƙungiya ko gamayyar ƙungiyoyin Arewa suke yi na wajen ganin cewa an tabbatar da shugabanci na gari da kuma tabbatar da al'umma suna amfana da irin zaɓin da suka yi na ɗora ragamar jagorancin su ga mahukunta a matakai daban-daban. Inda muke tare da Comrade Nastura Ashir Sharif da kuma Comrade Balaraba Rufai. Comrade, zan dawo gare ka kai tsaye domin amsa wata tambaya. Wasu za su yi zargin kamar ko wannan haɗaka taku ko kuma wannan yunƙuri da kuke na tabbatar da tsaro ta hanyar yin zanga-zanga kamar wasu ne suke ɗaukar nauyin ku. Ban sani me aka ce game da wannan batu.
To, ka san dai daman mutanenmu ba a raba su da gutsura-tsoma. Amma gaskiya ya kamata mu farka, mu san abin da muke ciki. Wannan halayyar ta idan an zo ana wani abu na ceton al'umma, mutane su ringa sa zargi mara kyau a ciki, ba ta da amfani. Har yaushe? Kashe mutanen ne ba a yi? Lokacin da Sowore, wancan na ɗan kudu maso yamma, ya zo ya ce za a yi revolution a ƙasar nan, muka fito Muka tara taron jami'an tsaro, jami'an labarai, muka sanar cewar mu ba ma tare da wannan revolution da za a yi.
Jarida.
Shi kuma wannan waye sponsoring ɗinmu?
Mhm. Mm.
Waye biya mu muka yi wannan taron? Ina makaranta, ina yin masters a ABU. Sharu ya kira ni ya ce za mu yi taro. Da Allah za ka zo ne? Na ce a ba zan zo ba. Ce a yana da muhimmanci. Don muna so ka zo, ko 5,000 ne ka ba mu za mu ba masu labarai. Na ce haba Sharu, ni da nake makaranta.
Ha, ku kuke ɗan haɗa kuɗaɗen kenan?
Eh, na ce to ni da nake makaranta me? Ya ce to zo, dama ku 'yan makaranta kun fiye matsala. Na ce ga ni nan zan zo. Lokacin da aka ringa cin mutuncin al'ummarmu a kudu, Fulani, muka taru muka ce Fulani su dawo.
Na.
Lokacin shi kuma waye sponsoring ɗinmu? Daman abin da mu yi kullum sai mun haƙurƙurtar da kanmu in za mu yi wani abu, duk saboda irin wannan abu.
Mm.
Haka zalika wannan abun ma da aka yi, ni ta kunne na na ji irin wannan zargin sai da ya ringa zagayawa.
Cewa.
Shi sa ga al'ummar mu ba a ci gaba. Duk wani wanda ya taso yana da haske, yana so zai yi wani abu, sai a haɗu domin a dankwafe shi. Haka muke. Haka muke. Hassada ce da baƙin ciki irin na mutanenmu, kuma wallahi sai mun canja. Duk shugabannin da kaga suna shugabantar wani ɓangare na ƙasar nan, ai ba wai annabawa ba ne.
Na. Mm.
Ba wai kuma laifi ne ba su da shi ba. Shugaban da yake shugabancin yanzu ɓangaren Yarabawa, in ka je ka buga sai ai da akwai abubuwa da suke cewa dannewa suke ba sa faɗa. Suka mai da shi shugabansu, suke girmama shi. Akwai wanda suka fi shi ilimi.
Mm.
Ina maganar Tinubu. Akwai wanda suka fi shi ilimi, akwai wanda suka fi shi gogewa, amma da yake Allah shi ya ba wa jagorancin, suka sa shi a gaba, suka yadda shugabansu ne.
Na'am. Mm.
Amma mu a nan duk wanda ya taso yana da karsashi, sai an nemi an haɗa kai an danne shi. Ni wace irin al'umma ce wannan? Mutane sun na ji wannan jiya ina komawa gida, wani ya tsai da ni ya min wannan magana. Wai ana ganin wai ai ɗaukar nauyin mu ake.
Cewa
Ai ka san an yi lockdown wajen watan mu 2.5 a Kano, da ni da Sharu duk ina nan, ba inda muka je.
eh, an yi shi. Mm.
Ba mu taɓa sati 2 a garin nan ba. Ƙungiyar mu ta Arewa ce, sai muna zagayawa.
Kafin a rufe, kafin a rufe gari.
Eh, kafin a rufe muna ta samun waya, muna ta samun waya, muna ta samun waya.
Mm.
To ƙofar da muka samu muka ce kai ya kamata mu yi meeting. Akwai wanda suke shugabanni wanda suke a Bauchi, wasu a Gombe, waɗansu a Kaduna, a Kaduna ma wani a Kaduna, wani a Zaria.
Mm.
Sai muka ce to mu haɗu a Abuja kamar nan ne center mu meeting.
Gaba ɗaya. Mm.
Muka je muna cikin meeting, wani ya kirawo mu daga Kebbi. Sai aka sa a speaker yake cewa wai mu yanzu saboda Allah ba abin da za mu yi, duk sai an kashe mutanen wannan gurin ne. Sai an kashe mutanen wannan gurin sannan za mu yi magana. Muka sa a speaker duk muna jin sa. A lokacin muka ƙara amincewa to akwai wasu abubuwa da muka fito mu tattauna. A lokacin ne muka saka magana za mu yi wannan zanga-zanga.
Mm. Zanga-zanga to.
Sakamakon wayan wannan mutumin da muka karɓa. Muka ce to abin da za mu yi, mu yi zanga-zanga ta gaba ɗayan wannan jihohin.
Jihohin shi.
Kuma abin da ya sa ba a yi abin da ya sa ai ba a yi gaba ɗayan jihohin ba, ai bayan da za a yi a yi ne.
Ba iya Katsina ba kenan aka yi shiri. Mm. Na'am, eh. Me yasa? Mm.
Akwai ɗan abubuwa na logistics da ake buƙata da za a zagaya a je. Sai muka ce mu ɗage bayan mun riga mun sanar abu ya shiga cikin yanar gizo.
Mm.
A wajen meeting sai muka ce to tunda bayan da za mu yi mu ɗage sai mu sa wata rana. Sai wani ya ce a'a. Idan fa muka ɗage daga wannan ranar da muka ce za a yi, to cewa za a yi fa an siye mu.
To.
Sai shi shugaban wato kwamitin amintattu ya ce to abin da za mu yi.
Shi Nastura.
Shi ya ce kada a ɗage ɗin.
Mm, mm.
Mu haɗu mu yi a jiha guda ɗaya sai ya zama kamar mun sa ɗango kenan na farawa.
Haka.
In ya so sauran jihohi a hankali idan mutane suka ga impact ɗin abun, su da kansu ma za su yi abunsu. Ko da ba ka taimaka musu da komai ba. To wallahi haka muka haɗu muka tafi muka je muka yi wannan abun a Katsina. So wallahi duk wanda yake cewa wai ɗaukan nauyin mu aka yi ko wani abu aka yi, to wallahi ya canja tunaninsa.
Ko wani abu ya gifta. Mm.
Amma in ba haka ba yana da haƙƙin mu, kuma wallahi Allah sai ya saka mana. Wannan abu da muka fara, mun fara shi ne domin 'yan uwanmu da muka ga halin da suke ciki. Na ɗaya kenan. Mutane kala kala ne. A Abuja wasu in kana hira da su, saboda suna Abuja suna samun kuɗi suna jin daɗi, wanda kuma ma sa'annin namu ne.
Mm.
Sai ka ji suna cewa a'a ai ba wani abu ba ne. Sai ga kamar abin da yake faruwa ɗin bai dame su ba. To abin da su mutane ba su gane ba, wallahi duk cikin jin daɗin da kake, idan ya zamana wata ɓangaren al'umma an ƙyale su a cikin halin ƙaƙa na kayi, ana kashe su, ana wulaƙantar da su, kuma gwamnati ba ta komai a kai ba. Wannan al'ummar su za su koma Su haɗe da waɗannan mutanen da suke musu wannan cin mutuncin, su ba su goyon baya, su yi ƙarfi. Kuma wallahi suka yi ƙarfi, ko kai ba na fi kaga dai kayan nan naka ai ga suna kaga dai ni na san kwamar ne kai ma ba kuɗi ne da kai ba. Amma wallahi in ka fito da irin wannan kayan wata rana wallahi wani sai ya buge ka.
Inna lillahi. Za a kai ga wanne yanayi?
Wallahi in dai ba a gyara abu ba, wallahi sai an je da wannan yanayin. So duk haka, duk wanda yake tunanin wai shi yana cikin kwanciyar hankali, yana Abuja, yana jin daɗi, yana ɗan samun ɗan canji idan yana hawa, to wallahi idan ba a zo an haɗa kai an magance wannan abun ba, mutanen nan an nuna musu an damu da su kuma a cikin al'umma suke, sai ta kai gargarar da za su ga cewa su da masu saurari gwamnati gwara su saurari waɗancan ɗin da suke zuwa suna kashe su don su daina zuwa su kashe su. Kuma idan suka haɗa kansu, to wallahi za su yi kan uwa kowa za su zo, wallahi ba wanda zai ƙara jin daɗin zaman ƙasar nan.
Kan mai uwa da
To mu abin da muke jin tsoro kenan. Shi sa ga mun fito muna wannan dan sacrifice ne.
To Allah ya kiyaye.
Shi sa muke wannan sacrifice.
Sadaukarwa ne kenan,
Ba wai jin daɗin ne mu ba ma so mu koma ba, kuma ba wai jin daɗin ne ba mai ba, amma mun bar shi a gefe, mun fito za mu yi wannan sacrifice. In kana da niyyar ka taimaka mana, ka zo ka taimaka mana. In kuma kana da niyyar ka koma gefe ne kana gunun guni kana zargin mu, to wallahi Allah yana nan, Allah kuma zai saka mana.
To, bari mu karkare ga tambaya ta ƙarshe kafin mu ji saƙonku na ƙarshe a ɗaiɗaiku. Akwai batu shi ma da ya kamata Comrade Nastura ya ƙara bayani a kai. An daɗe ana wannan ayyuka na tada kai baya a yankin arewacin gabashin Najeriya, misali jihohin Borno da Yobe da sauransu. Ban sani ba kun yi wani yunkuri a lokacin ko yanzu ne na Katsina ne kawai wannan lokacin ne abin ya sanya kuka motsa?
A'a. Wato da farko lokacin da Boko Haram ta fara sawo kai, ƙungiyoyinmu guda biyu su kaɗai ne a ƙasar nan suka fito suka dinga ƙalubalantar gwamnatin wannan lokaci ta shugaba Goodluck Jonathan a ƙarƙashin Arewa Youth Development Foundation da kuma Arewa Citizens Action for Change. Idan mutum yanzu ya je googling wannan suna na guda biyu, zai ga irin takardu da maganganu da muka dinga yi a wancan lokacin. In ba ku manta ba, mu muka fara fitowa muka yi taro a Kaduna, muka yi wannan abu da Balarabe yake cewa, muka ce Boko Haram nan kala uku ce, da Yusufiya Boko Haram, da criminal Boko Haram irin wacce aka kama ma'aikatan banki sun yi fashi a Azare da sunan a banki da sunan Boko Haram, ko ma'aikatan banki ne da manajan da wasu ma'aikata ka haɗa, muka ce criminal Boko Haram kenan. Muka ce official Boko Haram kuma wacce ake kama Kirista ya je zai sa bam a coci da ya yi shiga ta wani abu da za a nuna kamar musulmi ne shi, ko ya sa hizami haka, wanda an kama case a lokacin da muka saka case guda 11, kowanne da wata Lidiya da aka kama za ta yi sa a Kaltungo a wata coci, da wanda suka yi COCIN Church ta Jos wacce aka kama su an sa bam ɗin a COCIN Church ta Plateau, sun zo za su sa a ta Toro na ƙasar Bauchi, aka kama su mutum bakwai. Duk muka sako wa'annan, muka ce to wannan ita ce official Boko Haram wacce gwamnati take sponsor. Muka ce domin duk wa'annan mutanen da aka kama suna ina, me aka yi, ina aka kai su, me aka yi musu na hukunci? A lokacin da muka ga mu kaɗai muke faɗa, gwamnati sai ta gano. A lokacin muka yi statement, sai a kira mu daga ofishin National Security Advisor, a datse mu, a ce sai mun ansa tambayoyi mu a ansa. To duk Allah ya taimake mu da hujjoji muke yin abun mu, sai a sake mu, sai a ce ku tafi, sai ai wata abin sai mu sake yi. Har akwai lokacin da bana manta a Federal Executive Council muka samu labari ana cewa a kama ko kar a kama mu. Shi shugaban ƙasa ya ce kar a kama yaran nan, a dai zauna da su a fahimci me ya dame su. Da muka ga yadda ake yi gwamnati ne take mana, sai muka taso a ƙarƙashin jagoranci na da ni da mutum uku. Lokacin akwai Sani Mahmud Darma da Bashir Baballe wanda ya yi memba na, sai muka zo muka samu Alhaji Maitama Sule, Yusuf Maitama Sule, wanda shi Kamar uba ne a wajenmu.
Masanin Kano.
Dama shi ne ya sa muka kafa wannan ƙungiyoyin tun wa'yancan farko ma, ya ce ku zo ku yi abin da ku kare martaba Arewa da mutuncin Arewa. An dawo siyasa, that is 1999. Muka ce da shi, ranka ya ga abin da yake faruwa a kudu maso gabashin Najeriya, ana ta kashe mutane, ba wanda yake magana a ƙasar nan. ACF ba ta magana, ba malamai ba sa magana, ba manyan Arewa da suke magana. Kullum mu kaɗai muke magana, kuma gwamnati na kallon ai yara ne. A lokacin da ni da Abdulaziz Suleiman mu ne muka fi shekaru. To duk a lokacin ni na 40 da ɗan wani abu ne, shi Abdulaziz ya haura ni da wasu kamar shekara 3 wasu. Sai muka ce shi, ranka ya ka kirawo meeting, duk wani tsohon shugaban ƙasa a Arewa ka kira shi, ka kira manya-manyan Arewa.
Ka kirawo su, ka zauna su, ka gaya musu cewar wannan abin da ake fa zai fita daga Maiduguri ya shiga jihohin da suke kusa da shi, ya zo hannun din da kuke tambaya zan ya shiga. Amma ba za a yi wani abu aka yi ba idan ba gani aka yi wanda duk ya san kansa arewa ya fito ya ce bai yarda da kashe-kashen nan ba. Maitama Sule ya ce to shikenan, ku je. Mu ya sa aka yi list, ya ce mu samu Professor Ango da Alhaji Bashir Tofa. Suka yi mana list na manyan mutane mutum 28 a arewa, da su tsohon shugaban kasa da Babangida da Gowon da Abdulsalam Abubakar da shi Buhari da su Atiku Abubakar, su Alhaji Sale Hassan, su Ambassador Yahaya Kwande, su Sani Zangon Daura, su Air Marshal Amin Dagash, Paul Unongo, General Paul Tarfa.
a arewa gaba
Haka ya ta yi muka list. Duk mu muka bi su, ba wanda ya ba mu ko kwabo. Muka kai musu takarda, muka ce Maitama Sule ya ce yana neman ku ran 13 watan June a Abuja, Transcorp Hilton Hotel. Suka zo suka taru duk gaba ɗayansu. Yadda suka zauna, Maitama Sule a lokacin Buhari ne kaɗai bai zo ba a cikinsu. Kuma ya rubuto mana wata takarda ta kamar cin mutuncin cin fuska taron da aka shirya za a yi. Ranmu duk ya ɓaci. Maitama Sule ya ce kar wanda ya ɓata ransa, kar wanda ya ɓata ransa. Ba Allah kuke ne kuka nufa da abin ku ba? Muka ce ya ce to Allah zai muku jagora. Da suka zo, Maitama Sule ya ce to ba ni na kirawo ku ba. Ya ce waɗannan yaran da kuke gani 'ya'yanku da jikokinku ne ga su. Amma ba zan faɗi me suka zo suka gaya min na sa na kira ku ba. Su su faɗa da bakinsu. Muka yi delegating ɗaya a cikinmu, wani barista Muslim Mai Gari, muka ce faɗi dalilin da ya sa muka je na yi musu bayani. Muna cikin bayani yana bayanin sai Maitama Sule ya fashe da kuka.
A wajen.
A gurin sai fashe da kuka. Ya ce yanzu a ce ana kashe 'yan uwan mu a wannan yankin. A ce yara ƙanana waɗannan su kaɗai za a bari da wannan rigima. Ban yi wa ƙasar, ban yi wa arewa adalci ba. Ban yi wa arewa adalci ba. Suka dinga ba shi wasu ce ranka ya haƙuri. Me kake so a yi? Sai aka ce a su yaran su faɗi me suke tunanin. Muka ce musu muke a gan ku gaba ɗaya kun haɗu an da wata umbrella guda ɗaya, tunda ACF ta kasa yin komai a lokacin. Ku fito ku yi magana, ku ce ba ku yarda da wannan kashe-kashen da ake ba, kuma ku yi team, ku sa a yi rubutu na yadda za a magance matsala, ku je ku zauna da shugaban ƙasa ku bashi, ku ce sai an yi maganin Boko Haram. Shikenan a gurin sai wani tsohon shugaban ƙasa a gurin sai ce to ranka ya daɗe, dole a yi ƙungiyar nan da yara suka faɗa, dukkanin mu muna ciki. Sai ce amma waɗannan yaran da suka ƙirƙiri abin ya zama su ne za su yi riƙe sakatariyar ita wannan ƙungiya.
Wajen gudanarwa.
Shine a lokacin da muka suka gama suka fito suka yi jawabi, aka sa Ango, Professor Ango yi jawabi. Sai suka fara amfani da sunanmu na lokacin. Zan ba ku reference duk jaridun ƙasar nan da suka dinga calling ɗinsu cewar Professor Ango Abdullahi spokesman na Arewa Citizen Action for Change. Sai muka zo muka ce musu a'a, ba sunanmu za ku yi ba, ku kira kanku Arewa Elders Forum. Sai suka ce sun yarda. Da muka yi taro na farko wanda muka je muka zauna da shugaba Jonathan, suka kai masa, kuma da za su yi ganin Jonathan sai da suka ce mutum biyar a cikinmu su zo a je da su. Haka aka tafi da ni da barista Baba Toro da barista Muslim Mai Gari da Abdulrazak daga Adamawa wanda yake shine IT officer ɗinmu, da shi kama a cikin Sani Mahmud Darma. Haka muka je muka zauna da shugaba Jonathan a lokacin. Suka kai masa takarda a kan halin da arewa take ciki da kuma shawarwarin yadda za a shawo kan tsaro. Ya ce zai getting back to us, ya ɗauki wajen wata 6 suka sake koma nan lokacin an yi bom ɗin Kano. Shugaban ƙasa ya turo wakilai su zo su ga sarkin Kano su yi majaje. Sarkin Kano ya faɗa su da faɗa lokacin marigayi sarkin Kano Ado Bayero. Ya ce yau da safe mun zauna, shugabannin dattawan arewa sun zo nan sun meeting, sun gaya mana shugaban ƙasa ya zauna da su, ya ce zai sake magana da su, yau wata 6 bai sake magana da su ba. Me wannan kuma? Ana neman yadda za a taimake ku a kawo ƙarshen tsaro, kuna wasa. A ranar sai aka kira daga gidan shugaban ƙasa aka ce shugaban ƙasa ya ce yana so ya gan ku gobe, ku dattawan arewa. Na ce to, dandanan na gaya ɗan masani, ɗan masani ce to kirawa ni, kirawa ni, kirawa ni, kirawa ni.
Aka neme su ta waya.
Suka zo aka haɗu. Shine zaman da muka yi na biyu wanda shugaba Jonathan kashe gari a gurin ya tabbatar mana cewa zai kafa kwamiti na afuwa ga Boko Haram, amnesty, wanda aka sa su Sheikh Lemu da waye da waye a ciki ɗin nan. Shine aka yi announcing the following day. To wannan kenan. To akan Boko Haram dai, ita wannan karamar ƙungiyar tamu ta Arewa Citizen Action for Change da abin ya kamari muka ga kasan nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. 2014 sai muka ce to gara mu tafi Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ran da ake taro na shugabannin ƙasar duniya, inda shugaban ƙasar Najeriya zai je jawabi, to mu je mu zanga-zanga a nan, mu nuna cewar shugaban ƙasar nan ya ƙi ba da hankali, ya mai da hankali akan kisan da ake arewacin Najeriya. Sannan muka ce muna zargin shugaban ƙasar cewar da hannunsu a cikin abin nan, saboda mun ga an kama kuɗi a jirgin sama a ƙasar South Africa, an ce wai makamai aka tafi da shi. Ai ba ka ake cinikin makami ba a duniya, ba ka ake ba cinikin makami tsakanin gwamnati da gwamnati ake, kuma ba da kuɗi cash ake yin sa ba, transaction ne tsakanin banki da banki.
Turawa ake kenan.
Muka ce ba mu yadda ba. Sannan muka ce muna ƙarar a lokacin, in ba ku manta ba, sojoji suna cin zarafin mutane a wajen yin aikin abin. Muka shigar da ƙara daga New York, muka samu wasu lauyoyi a cikinmu suka tafi birnin Hague, suka shigar da ƙara akan babban hafsan sojan Najeriya, wato General
Alex.
Minima, wanda yake a sunansa?
Alex ba dai ba ne?
Baba dai ba, shi shugaban hafsan sojan muka fara kaiwa na lokacin.
Na lokacin.
Muka wannan. So da haka ɗaya kenan. Sannan in duk magana ƙungiyar mu ce, akwai mutane da suka dinga kira na, suka ɗauka ni mutumin Jalingo ne, mutumin Gyambu.
Taraba.
Lokacin da aka kashe mutane a garin Gyambu, ƙungiyar mu tashi ta har can ta je ta zauna. Muka ɗauko gidayar irin mutanen da aka kashe, muka zo muka dinga rigima da gwamnati. Shine ran da muka yi jawabi a lokacin rana ana ɗaurin auren 'yar shugaban ƙasa, 'yar gwamnan Kano a nan Kano. Duk manyan gwamnoni suna nan gurin da shugaban ƙasa sun bari a lokacin ana kashe mutane for the second time a wannan wajen Mambila, amma suna nan suna sharholiya a Kano a ɗaurin aure. Muka yi Allah wadai da gwamnatin tarayya, muka ce mun ɗauke ƙauna daga shi shugaba Buhari, cewa bai damu da rawukan mutanensa ba. Saboda a lokacin a satin an zo an sace 'yan mata a Dapchi na Yobe, wanda muka yi zanga-zanga a kansa. Sannan gashi can garin Mambila ana ta kashe mutane babu gaira babu dalili. A ranar da muka yi jawabin da yamma, gwamnati tarayya ta fito ce shugaba Buhari zai tafi Yola, zai je ya sunanta Taraba, daga can kuma zai je Benue ya gagga abubuwan da aka yi da sauransu.
Da ake.
So da haka mu da abin da ya shafi arewa a ko ina yake muna sa hannu a ciki. Sannan na ƙarshen su da zan faɗa shine, kamar wata 6 baya, na san kun karanta duk a jaridu, lokacin da ake wani mummunan faɗa tsakanin Tibi da Jukunawa a Taraba.
Da ciko.
Muka tashi muka tafi har Taraba, muka ɗauko su shugaban ƙarƙashin ƙungiyar mu ta Coalition CNG, ta ɗebo yaran da su ne suke ɗaukan makaman, muka je muka sa aka binciko su, muka ɗebo na Tibin, muka ɗebo na Jukun ɗin, muka zo muka zauna da su a garin Jalingo.
Ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Na'am.
Da director SSS na garin ya sani, police commissioner ya sani, duk jaridun ƙasar nan sun buga labarin, kuma BBC duk sun faɗi labarin. Muka ce da su ku zo ku zauna mu sulhunta ku, me rigima, me haɗa ku wannan tashin hankalin, kuna kashe junanku, me kuke amfana daga wannan kashe-kashen da kuke? Da muka yi a gurin suka faɗa, suka ce tun da ake rigimar su wani daga waje bai taɓa zuwa ya shigo ya ce zai sasanta su ba.
Sai ku.
Sannan ba su taɓa haɗuwa ba tashi da faɗa an sassaru wasu a cikinsu ba, sai kiran da muka yi musu. Muka zo muka yi mobilizing manyan mutane da dattijai da shugaban kiristocin arewacin Najeriya da shugaban ƙungiyar Jama'atul Islam. Aka ce za a koma a zauna jointly. Gwamnan jihar garin shine ilalata abin, ya ce dan me za a bar wasu yara daga wajen jihar Taraba su zo su sasanta wata rigima ta shi ya frustrating, ya lalata shirin da aka yi. So da haka mu duk abin da ya shafi wani arewa, in dai arewa yake muka san a masa zalunci, muna tsaya masa kuma muna zuwa mu magana a kansa.
To.
Kuma abin da shi shugaba bai faɗa ba kan wancan rigima ta Tibi.
Na'am. Na'am, na'am, kamar Na'am.
Ni ban samu na je taron ba. Amma wani sai min waya ɗan Taraba. Ya ce na ji fa mutanen ku suna tare cikin dare. Wai ku shin sun san mutanen nan na Tibi sun tanadi mayaƙansu? Ya faɗa a inda ake taron, su ba su sani ba, su suna cikin taron.
Eh, su sun ci a wani gefe ba?
Ni yake gawa.
Eh.
Kai kana nan, su kuma suna can.
Ni ina nan, eh, yake mun waya ce waɗancan su ma sun tanadi mayaƙansu suna nan. Ka gaya fa mutanen ka fa su yi a hankali. Saboda ai da aka je taron, ai taron kamar za a yi ma rigima. Shi yasa su suka yi wannan tanadin.
Subhanallah.
Mu kuma ba mu tanadi ba.
Yes.
Ko 'yan sanda ma ban mu je da su gurin ba.
Ko ɗan sanda ɗaya ba cikin mu.
Wato kun shiga cikin haɗari kenan kuma.
Eh, sai yake gaya min ya ce shin ko mutanen ka sun san abin da yake ciki? Kai waya gaya musu shi a'a. Dan me zan waya gaya musu? Me zan iya musu? In tayar musu da hankali.
Hankali.
Kai dai mai addu'a Allah ya sa a gama taron nan lafiya. Kuma aka gama taron nan lafiya, aka dawo lafiya.
Suka sa hannu a takarda da sun
Kuma shi ma ka san wani abu ɗaya?
Cewa duk sun yadda.
Eh.
Wallahi mutanen mu in za su ji sai waɗansu irin dai wannan mutanen namu da ne muka sai wasu sun ce ɗaukar nauyin mu aka.
Shi ma wannan ɗin?
To a lokacin delegation ɗin da zai je, wallahi saboda rashin isasshen kuɗi sai da aka raba delegation ɗin biyu, aka rage shi saboda kawai ba mu da kuɗin da
Ah, to ai na ga al'adar mu ce. Al'adar mu ce.
Da ku iya ɗaukar nauyin tafiyar.
za mu iya ɗaukan kanmu je.
Kuma ka duba wannan hanyar, 12n dare tim ɗin farko suka gaya mun sai lokacin suka je Numa, amma haka suka je ba su shiga Jalingo ba sai ƙarfe 3 da wajen 40 da wani abu a dare.
A dare.
Kamar da muka tafi Katsinan nan, sai da ne sallar magariba a Abuja sannan ɗau mota na kama hanya. ‘Ya'yana suna cewa yanzu daji ka ɗau dare a dare irin wannan. Na ce za mu yi, mun ce za mu taimaki al'ummarmu. Haka na tafi.
Allah ya
So kawai dai Allah ya sauke.
Masu kallonmu da sauraro, za mu jiyo gare ku domin mu ba ku dama na ku shigo cikin wannan shiri ku tambaya ko kuma ba da gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa na halin da ƙasa take ciki, musamman batun da ya shafi harkar tsaro da sauran abubuwa makamantan wannan, wanda muke kasancewa da Comrade wato Nastura Ashir Sharif, wanda shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ko kuma haɗakar ƙungiyoyi na arewacin Najeriya, da kuma shugaban haɗakar Comrade Balaraba Rufa'i, wanda suke tattaunawa kuma suke mana fashin baki game da batu na wannan ƙasa tamu, musamman yankin arewa, da kuma irin shawarar da suke bayarwa wajen ganin cewa an tashi daga dogon baccin da ake domin ganin cewa an matsar da wannan ƙasa gaba. Naka za mu zo gare ku domin mu karɓi gudunmawa ta wayoyi tare da tambayoyi, wanda za mu so mu ji me za ku faɗa daga jihohi daban-daban. Assalamu alaikum. To bari mu ga waye ya fara shigowa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Kana magana da Aminu Hassan mai lafiya daga Yawuri.
Daga?
Daga Yawuri. Aminu Hassan mai lafiya daga Yawuri, Kebbi State.
Yawuri. To Kebbi State ko? To malam mai lafiya.
Daga Yawuri.
To na'am.
Eh. Eh.
Na'am, muna saurare da kai. Na'am.
Duk jawabin da kuke yi gaskiya ina sauraron ku 100%.
To na'am, alhamdulillah.
Saboda haka waɗannan mutane da ke wannan jagoranci na wannan ƙungiya din, muna musu addu'a Allah ya musu jagora.
Amin.
Sannan lokaci ya da za mu gane cewa magana ta gaskiya shine waɗannan shugabanni namu na yanzu nan to ba tunanin su talakan ƙasar nan ba. Don iya abin da ƙasar nan ke ciki a arewa, wallahi ya kamata ma a ce an dakatar da duk aikin da ake yi. An koma an ta sama arewa, musamman Katsina, Zamfara da Sokoto da wannan tashin hankali ya shiga. Amma kaga in kun duba ba su fasa komai ba. Suna nan suna hidima, suna cin suna hidima. Duk wanda za a kashe a kashe, iya nasu kenan. Saboda haka masu wannan ƙungiya ina fata Allah musu jagora kuma Allah shi sa su ci nasara ga inda suka sa gaba.
Ne?
Saura mu kuma muna fata Allah mun zaɓi shugabanni na gari wanda suka san mutuncin mutane suke ma jagoranci. Wannan shine shawara ta.
To mun gode sosai Malam Aminu mai lafiya daga Yawuri can jihar Kebbi. Bari mu ƙara samun wani layin da ya shigo na san. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. Tunda layin ina ganin ya ɗauka kuma bai magana ba. Akwai saƙo ya ce wallahi duk abin da kuke yi muna tare da ku shugaba. Muna godiya da kuke magana da yawunmu. Abubuwan da yake faruwa a arewa na kashe-kashe sun yawa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, daga Alhassan Dukko daga birnin Zaria, jihar Kaduna. Na'am, assalamu alaikum. Ganin sai an kashe talabijin ɗin nan shine za mu je ka ko za mu je ki? Na'am, sai an kashe akwatin talabijin ko rediyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Ina wuni?
Lafiya. To wannan layin naka ina ganin dukkanin za mu iya samun ka. Na ganin bari mu bar layukan haka. Kamar bari na dagare ka kafin mu ƙara samun wani layin da zai shigo.
Na'am. Mm.
Yanzu me kuka sanya a gaba game da ganin cewa mahukuntanmu sun farka, sun kalli ba iya batun tsaro ba, da yanzu shine a gaba, wanda kusan a iya cewa shine abin da ya janyo har aka yi wannan zanga-zanga da shi Comrade Nastura ya jagoranta har kuma aka tsare shi.
To. Mm. Mm.
Menene abin da aka sanya a gaba?
To, mu dai fi sabilillahi a duka binciken da muka yi da kai kawon da muka yi, abu ɗaya shi muka tsaya a kansa. Shi dai harkar shugabanci a halin yanzu da muke a kai muna yi ne ta ɓangaren dimokuraɗiyya.
To.
Kuma dimokuraɗiyyar nan mun yarda cewar Wato tsari ne wanda in mutane suka bi shi za su iya samun mafita, tunda shi ake yi a zamanance. Amma wannan da muke yi yanzu, da kashi 30 na kuɗin ƙasa ga baki ɗaya ana kashewa 'yan majalisa tarayya na dattawa da waɗannan.
Kashi nawa kace kuma?
Kusan kashi 30 kusan su ake kashewa shi.
Na kuɗin
Albashin sanata miliyan 13, albashin ɗan majalisa miliyan 7, duk wata haka ake ba su. To kakkamanta wannan ma bai ishe su ba, sai su haɗa baki da shugabannin ma'aikatan gwamnati su je duk wani aiki da za a yi sai an saka kuɗin da za a cire a ba su sa aljihunsu.
Su ɗin?
Kwarai kuwa, ma'aikatan gwamnati su ma duk wani aiki da za a yi sai an cire nasu an ba su. To kwangilar da za a yi ta a miliyan 100, shi wanda zai kwangila a ƙarshe sai ga bai fi miliyan 30 ne ko 40 zai zo hannunsa ba gaba ɗaya, kuma ana so yi wannan aikin. To ya za a yi ƙasa ta ci gaba? Ya za a yi aiki?
An tura kaso mafi yawa na kuɗin zuwa ga wasu
Haka kuɗaɗen local government da ake zuwa ana karɓowa, kuɗaɗen local government da ake karɓowa, kamar wata local government maybe Nasarawa ko waya, ana ba su miliyan 130. Idan aka biya ma'aikatan local government din da sauran statutory responsibilities na wannan karamar hukuma, health care, primary health care da waye da waye, in ka ɗauke a cikin maybe miliyan 130 an cire miliyan 70, wancan sauran miliyan 60 din me ake yi da su? Akwai ma'aikatu da aka sa gwamnoni su ci abin da suka ga dama da kuɗin su kashe. To saboda haka mu yanzu abin da muka lura, mafita guda ɗaya ce: dole sai an zo an canja wannan tsarin. Wannan wakilci da ake zuwa yi, a mai da shi kamar yadda wasu ƙasashe suke yi, allowance ake bayarwa. Duk sanda za a yi zama, ka je a baka allowance ɗinka.
Na wannan zaman.
Eh, na wannan zaman. A baka da kuɗin ɗakin ka, ku tattauna ka tafi. Idan wani abu ya ƙara tashi, a ƙara kirawo ka. Wallahi in har za a mai da siyasa business, harkar neman kuɗi, to kaga wanda suke yin siyasa nan ba su taɓa bari wani ya shigo cikin, wani mutumin kirki ya shigo ciki har ya kawo gyaran ba. Harkar nan kawai sun mai da ita harkar kasuwancin su, babu ruwansu da jama'a. Wannan kuma gwamnatin da ake talaka suka kashe kansu a kanta, kai don murnar hawa gwamnatin ma mutane mutuwa suka ringa saboda murnar hawanta da ake sa rai za ta zo ta canja wannan abubuwan. To ita ma ta kasa canjawa. To mu da za a ba mana wannan nauyin, tunda mu ne masu shekarun tsakiya, manyan nan namu, ko kana so baka so, ba a san gawo faru ba, amma dole dai mu 'yan shekarunmu ne su za a zo a samu. To mu ba ma sha'awar wannan tsarin. Mu mun fi so in za ka yi kuɗi, ba mu ce kada ka yi kuɗi ba, ka shiga kasuwanci ka nemi kuɗinka, amma ya zama na wai harkar gwamnati wai ita ce harkar yin kuɗi, to wallahi ba za a taɓa samun yadda ake ci gaba ba. So tun yanzu mun sa ɗan ba. Akwai ƙofa da aka buɗe ta gyaran tsarin mulkin ƙasa, wato constitutional amendment.
Amendment.
Duk wani abu da ka gani a cikin constitution ɗin namu, ko kalma ɗaya ce baka isa ka cire ba sai waɗannan an haɗu su majalisar dattawa ta ƙasa da ta wakilai ta ƙasa, Kashi two third nawa kenan?
An haɗu an tattauna da ta jihohi. Biyu bisa uku.
2/3, sai sun yadda za a yi wannan tsarin, za a cire wani abu a tsara. To muna so mu ga duk yadda za mu yi amfani da wannan ƙungiyar tamu. Kuma kada mutane su manta, a wannan abin da muka yi mun samu haɗin kan tsagerinmu na makudu.
Ah, wani abu tukuna?
Eh, ƙwarai kwa.
Misali, wani abu?
Wannan zanga-zanga da muka yi.
Ta Katsina.
Eh, ta Katsina. Duk wani tsagera da ka sani yawa ya ce wannan abin da muka yi daidai ne, saboda ai duk zarginmu da ake yi, kamar yadda mu aka dora mana ƙasar, shine idan naka yana shugabanci, to duk shakiyancin da zai yi sai aka yi shiru da bakinka. Shi ne abin da aka tsora mu akai, saboda an raba ƙasar ɓangaren addini, ɓangaren kabila, haka dama ƙasar take. So kai naka in ya zo yana yi, to duk cin kashin da zai, sai suka ce a wannan fa naku ne, ku fa kuka ringa rigima.
Magana.
Wasu a cikin mu nan da ka gani, ba sai mun faɗa ba, suna cikin tsarin ai campaign committee na shugaban ƙasan ma.
A lokacin.
Eh, a lokacin kowa da siyasarsa, amma wannan ba maganar siyasa suka ce to in har za ku fito ku yi haka ku ce naku bai daidai ba, ai ku abokan tafiya ne.
Dama ba ita bace. Yanzu yan kudu musta ƙungiyar taku haɗakar da ta haɗo kenan, yan kudu sun taho su ma.
A'a, ba mu haɗe ba, amma dai sun yaba mana. Kuma abin da nake so nuna maka, wannan yaba mana da suka yi, ma'ana za su yarda da wani tsari da za mu fito da shi.
Wanda kuka
To yanzu constitutional amendment ɗin nan da ake na neman canjin tsarin mulki, za mu yi duk yadda za mu mu ga cewar shugabantar jama'a ba a mai da shi kasuwanci ba. Kuɗaɗen da 'yan siyasa suke samu, mu ga duk yadda za a yi Ya zama da cewa duk wanda yake son ya shiga ya bauta wa ya mulkin jama'a, to ya sani bauta musu zai.
Ba kuɗi zai je
Ba kuɗi zai je nema ba. Kuma a yi tsarin da in ya bauta musu ɗin, in ya gama, ya tabbatar cewar dama me yasa mutane wani zubin suke sace-sacen? Ai rashin san tabbas ne na yaruwar su za ta kasance. A yi tsari mai kyau wanda in ka je ka yi abin ka lafiya, gwamnati za ta kula da harkar karatun yaranka, ta kula da harkar lafiyarka, ya zama na dai mukami ne wanda za ka yi mai kima, mai mutunci a cikin al'umma, kamar yadda yake a da. Ba wai mukami ne da za ka zo ka hau ka ringa barazana, kana hawa motoci, kana sa agoguna na miliyan 10, kana shirme da shashanci ba. A kawo tsari a cikin abin. To mun Allah da wannan shine next abin da za mu tabbatar insha Allah mun haɗa kai da duk da iyakacin shekarunmu da muke da su a wannan ƙasar, a arewa da kudu, mu kawo wannan canjin insha Allah.
To, Kwamar Nasiru, barin da gare ka kafin na yi tambaya ta ƙarshe. Kana ganin misali yanayin tsaro ko na sojoji da batun zanga-zanga da wasu abubuwa makamantan wannan za su kawo ƙarshen wannan abubuwan da ake yi?
Na'am, wato shi tunda ita demokuraɗiyyar nan tsari ne da aka yi shi wanda yana da matakai daban-daban kamar da na gaya maka. Zanga-zanga wani ginshiƙi ne a cikin ita demokuraɗiyya, kuma haƙƙi ne na ɗan ƙasa ya fita idan an yi ba daidai bai zanga-zanga. Bari in baka misali yanzu. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana ta kashe mutane a Katsina ɗin nan, har majalisar ƙasa sai ta ce da shugaban ƙasa ya kori waɗannan hafsoshin sojojin Najeriya, ya ce ba zai kora ba. Yan dobe je ba su cin hanci na cewa za a gyara majalisa, aka tura musu naira biliyan 37 cewar wai za a gyara majalisar ƙasa. Yanzu ƙasar da ke cikin wannan halin na yaƙi da talauci da musiba irin wannan, a zuwa ce za a gyara majalisa a naira biliyan 37, idan har waɗannan mutanen suna da tunani. Sannan yanzu ƙasar da shugaban ƙasa aka harba bindiga ƙwaya ɗaya a gidansa, amma sai da aka kori ma'aikata guda 40 aka canja su aka kwashe jirginsa, amma an harba harshashi ya fi 1000 an kashe mutane, amma baka canja waɗanda suke shugabancin ba. Yanzu meye hujjar da zai iya nuna mana cewar ya damu da kisan da ake wa mutane a ƙasa? Shi fara bindiga aka harba a sama guda ɗaya.
Amma Kwamar Nasiru, ba ka ganin kamar sun tura mutane, an tura jami'an tsaro?
Amma ina zuwa. Shi ne nake son gaya maka ai. To da muka yi zanga-zanga, a ran da muka yi zanga-zanga, shugaban ƙasa ya ba yi magana kan zanga-zangar da muka yi a Katsina ta bakin Garba Shehu. Ya ce masu zanga-zanga su yi haƙuri wa ai dai har da kuma dai zagi da suka yi a ciki dai wannan ɗin ma. Ɗaya kenan. Na biyu, kashe gari da shi shugaban 'yan sanda da shugaban 'yan sandan ciki da shi mai ba shawara kan harkokin tsaro da shi shugaban leƙen asiri na ƙasa, haka aka tashe suka tafi zauna da mutanen Katsina suka yi magana da su.
Bayan zanga-zanga kuke.
Bayan zanga-zangar mu. Wanda tun daga wannan rana su al'ummar da ake karkashewa a Katsinan nan suka fara cewa yanzu suka yadda cewar su a Najeriya suke, an yadda an jawo hankalin gwamnati da wajen su sakamakon zanga-zanga. Na ukun su, kashe gari waɗannan shugabannin tsaron da ake ta magana a kansa ya zo ya canja su, ya sun kai shekara 5 da ya kamata su tafi su bar aikin a ba wanda su ya ki barin su tafi, kuma ba a ga wani abu da suka yi na taɓuka na alheri ba. Kuma ya ce shi ya fi kowa kashe kuɗi akan harkar tsaro, kuma bai ga result a ƙasa ba, bai ga sakamako ba, amma bai iya tambaya ba, bai iya bincike a kai ba. Yanzu misali ni da kai yanzu duk magidanta ne, yanzu ka ba da kuɗin cefane yalwatacce da za a iya abincin kwana 30 a gidanka. Yau sai ka zo sai ga an kama miyar kuka ba tumatiri ba tattasai ba nama ba kifi a ciki. Gobe kana zuwa sai ga maka wata miya ruwa ruwa ka rasa ma kan wata miya ce. Tsakani da Allah za ka tambaya ka ce a'a, ina dukiya da na bayar ta cefane da na bayar a yi? Za ka tambaya ko ba ka tambaya ba? Kuma abu ne da ka san sai ka tsaya gaban Allah an tambaye ka yaya kai da almana da aka ɗora maka. Amma saboda ba su damu da mutanen ba, shi sa kawai sai suka yi a banza da abun, sai da aka yi zanga-zanga sannan suka yi. To abin da nake kira ga 'yan Najeriya shine, musamman mutanen Arewa, ku gane cewar wannan abu na zanga-zanga yana daga cikin tsari na dimokuraɗiyya. Ba wai mara aikin yi ne yake zanga-zanga ba, dukkanin muna da abin yi, dukkanin mu kowa ya san muna da abin yi. Amma saboda idan muka ga gwamnati ta karkace a hanya, za mu fito mu gaya mata ba ta daidai ba. Yanzu ba gashi an ga natijar ba? To abu ɗaya ne, duk ran da talaka Arewa ya gane ya fito i zanga-zanga cikin lumana, bai ƙona signboard ɗin wani ba, bai fasa fitilar kan titi ba, bai zo yana zage-zage na zagin wani ba, wallahi an daina wannan mulkin na kama karya a ƙasar nan.
A Najeriya.
An gama wallahi. Duk ran da talaka Arewa ya gane cewar zai fito i zanga-zanga ya ce abu kaza ban yadda ba, Bai ƙona kayan wani ba, bai fito ya buge fitilar kan titi ba, bai fito ya yi kalamai ya ambaci sunan wani mutum yana zagin sa ba. Ya tsaya kurin ya ce yanzu ran da muka zanga-zanga mu me muke cewa? Cewa muke mu tsaro muke so, mu tsaro muke so. Haka muka yi har aka je gidan gwamnati. Ba wani, wannan shine abin da ai BBC sun saka kowa ya ji.
Wannan kalmar.
Ba wanda muka zaga, ba wanda muka aibata, ba wanda muka ce laifinsa ne. Kawai mu dai mun ce muna son a ba mu tsaro, a tsare rayukanmu da dukiyarmu. Don haka muka zaɓi gwamnati. To duk in talaka ya gane zai fito i wannan, duk wannan iskancin da ake a dinga sace-sace, gwamnoni su mai da dukiyar al'umma kamar kayan gado, su yadda suka ga dama, matansu su shiga cikin gwamnati a yadda aka dama, yaransu su duk abin da suke so su yi. To wallahi duk ran da talaka ya gane ya san zai fito i wannan zanga-zanga, za ka ga yadda shugabannin sai sun haƙura, sai sun koma da baya, sai an canja. Kamar yadda yanzu shi wannan ɗin sai da aka masa zanga-zangar sannan ya fara yunƙurin kamo nan kamo can, ya nuna kamar ban yarda aikin da kuke bai isa bai wadatar ba, kuma ba zan sake karɓar uzuri a wajen ku ba. Shekara 5 kana karɓar uzuri a hannun mutane.
To, Comrade Balaraba Rufa'i, me saƙonka na ƙarshe game da wannan tattaunawa da muka haura sa'a guda muna yin ta?
To, saƙon godiya ne ga al'umma ga baki ɗaya. Sakamakon shi shugabanmu na kwamitin amintattu da aka kama, gaskiya, gaskiya mutane sun ba mu gudunmawa da gasken gaske. An ba mu goyon baya. Mutanen da suke aminan Buhari ne, an san su da Buhari, sun fito kafafen yaɗa labaru, sun fito yanar gizo, sun yi Allah wadai da yanda shi mai girma shugaban ƙasa ya kama shi shugabanmu.
Da kamun da aka yi.
Kuma wani sirrin ma da ba a sani ba suka fito suka faɗa kan cewar shi da sun ta mu'amala ta gwagwarmaya ma da Buhari.
Shi Nastura.
Shi Nastura shugabanmu na kwamitin tsaro. Suka fito suka faɗa. Banda wannan 'yan jami'an media, 'yan jarida kuma kuka yiwo ca kan cewar dan me za a kama.
'Yan jarida.
Kuke ta sanarwa a jaridunku, you know? To kaga irin wannan goyon bayan da aka samu, ni da ni aka to tun daga Katsina, ai yaudarar mu aka yi.
Ok, aka kamu? Yaudara.
Ai a mota mai AC ma aka tuwo da mu daga Katsina aka yi mu Abuja. An ce aka za a ga IG, za a tattauna da shi don yadda za a yi abin zaman lafiya.
Abu kusan kamu za a yi ba kenan lokacin?
Ai ban ba wanda ya san kamu za a yi. Sai da muka zo Abuja muka duk da ni aka yi, da ni aka to daga Katsina, da ni aka yi wannan din. Na ga lokacin da aka yi haɗin bakin cewa a tsare sharuɗin, muna tare da jami'an tsaron, ya tashi yana rubuta statement, ya je ya tabbatar a tsare shi. Abu ne da aka tsaro shi da na cin mutunci fi sabilillahi. To amma irin wannan goyon baya da al'umma suka bayar, musamman wanda ma suke makusantan shi shugaba Buhari ne, ba irin gwagwarmayar da ba su yi ba. You know? Shi yasa suka ga cewa to wannan abu idan aka yi shi to ba mu fita, ba za a ga yadda ake so ba. Saboda gwara wannan bawan Allah a cika shi, aka cika shi, ba wai ma dan Allah ba ne aka cika shi. Dan wannan goyon baya da gudunmawar da al'umma suka nuna cewa ba sa tare da wannan kamun da aka yi masa ne.
Shi yasa aka sake shi.
To muna gode wa al'umma da wannan karamci da suka yi mana. To wannan godiya kenan.
Na'am.
Sako kuma na ƙarshe kamar yadda ka tambaya shine, mu dai muna kira ga jama'a cewar daidai gwargwado a matakinmu irin 'yan gudunmawar da za mu ke ganin za mu iya bayarwa, ba mun fi kowa iyawa ba ne. Amma dai a daidai wannan matakin mun ɗaura ɗamarar cewar za mu yi duk yadda za a yi mu yi tsarin mulki wanda yake cewa zai zama da cewar za a taimaka talaka, ba a tsarin mulki na mun 'yan siyasa kawai su dinga cika aljihunsu da su da 'ya'yansu da matansu suna abin da suka ga dama ba. Kuma in Allah ya da mun san kafan da za mu yi daki daki, insha Allahu a dai tsawon lokacin da Allah ya hore mana sai mun ga Allah da an kawo wannan canji wanda siyasa za ta zama mai amfani, ba siyasar cin kuɗin al'umma ba.
To mun gode shugaban haɗakar CNG Comrade Balaraba Rufa'i, Comrade Nastura Ashir Sharif, me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona ga shi shugaba Buhari ne ya sani mu da ƙuruciya muka zauna muka jagoranci zanga-zanga a kan an ƙwace masa zaɓe, muna ba hidima sai an ba shi haƙƙinsa. Aka fesa mana tear gas. Muka haƙura muka ci gaba da yi zanga-zanga ɗaya wacce na shirya kan Buhari ta kai guda tara. Zanga-zanga farko da ita bai a rayuwarsa ina cikin da muka shirya ta Abuja ranar da muka cika kwana 40 da yin zaɓenmu na 2003, muna kallon an ƙwace masa, muka yi Abuja tare da su Ojukwu da su Balarabe Musa wanda aka fesa masa tear gas. Ɗaya kenan. Na biyun su, yadda muka zo muka yaƙi gwamnatin PDP a kan tsaro. Wallahi, wallahi, wallahi ya san ba za mu ɗaga mar ƙafa ba. Wallahi ba za mu ɗaga mar ƙafa ba. Saboda mu mun san gudunmawar da muka bayar akan A gina ƙasarmu. Ba za mu zama wasu mu zauna kawai mu riƙe hannu kawai wasu rural politicians su zo su ruguza mana ƙasa ba. Ba za mu yi ba. Dole za mu gaya masa, kuma in yayi kuskure za mu faɗa, za mu ce ya kuskure. In muka ga abu ba daidai ba, za mu faɗa mu ce an yi kuskure. Idan muka ga an zo da abin da yake na son zuciya za a cutar da gwamnatinsa, za mu yaƙe shi. Kamar yadda muka yaƙi zanga-zanga da su Sowore suka shirya za a yi, muka yaƙe ta saboda kawai muna kallon ya za a ruguza zaɓaɓɓiyar gwamnati a kawo ta a shiga cikin anarchy, a cikin hayaniya, muka ce ba ma shiga. Wannan kalamin da muka yi shi ruguza waccan zanga-zanga ta waɗannan mutane ta da ba. Na saƙona kenan gare shi, ya sani cewar kamar yadda ya sani mun yaƙi gwamnatocin baya akan abubuwa marasa kyau, wallahi ba za mu ɗaga mar ƙafa ba. In ya yi kuskure sai mun yaƙe shi, sai mun nuna masa. Sannan ci gaba da maganar zanga-zanga mu, kamar yadda aka yi agree cewar an dakatar da yin jerin gwano, amma kowace jiha za su haɗu a cibiyar watsa labarai ta 'yan jarida, shugabannin ƙungiyar da kuma ragowar ƙungiyoyin da suka goyi bayan, wanda mun ce saboda wannan cutar corona kada mutum mu saura su 25, su zauna su faɗi saƙonsu na jihar su da irin matsalar da suke da ita ta tsaro a jihar su, su fito su faɗe ta kuma su ba da shawarwarin yadda suke ganin za a yi maganinta. A ragowar jihohi 18 ɗin, jibi za mu sanar da jadawalin yadda za a gudanar da wannan ɗin, za mu sanar da shi. Kuma za mu ba gwamnatin wata 3 kamar yadda manyan mutane suka roƙe mu, dattawan arewa da malamai, limaman masallatan juma'o'i da suka dinga kira mu cewa to tunda har an kai wannan gaba, Allah ya muku irin wannan ɗauki, an saki shugabanku, kuma duniya ta goyi bayan ku, ba a Najeriya ba, da ƙasashen waje aka dinga cewa saki shugabanku, kuma shugaban ƙasar nan gashi tabbas ya firgita, ya fito ya fara ayyukan da ake kallon kamar da gaske zai gyara abubuwan nan. To ku dakatar da wancan zanga-zanga, ku tsayar saboda kada ma a samu ko wasu mutane a cikin su su ɓata muku abu. Muka yarda. To mun yarda da haka, amma wata 3 ne muka ba daga nan zuwa August muna kallon tsaro a Najeriya. Idan tsaron nan ba a inganta shi ba, an ci gaba da kashe mutane, gaba ɗaya za mu fito kan titi a ƙasar nan. Ba mu yadda ba, ba za mu karɓa ba, kuma za mu tsaya a kawo sauyin dan Allah da ba taɓa kawo irinsa ba a Najeriya. Wannan shine saƙon.
To, masu kallonmu da sauraro, dole a nan za mu ja labulen wannan shiri da muka kwashe waɗannan lokuta muna tare da ku. Wanda muka tattauna batun da ya shafi irin yunƙuri da ƙungiyoyi suke yi wajen ganin cewa an samu nasarar fitar da al'umma daga halin da suke ciki, musamman batun da ya shafi harkar tsaro, wanda muka kasance da haɗakar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wato Coalition of Northern Group, CNG kenan, wanda muke tare da shugaba na wannan haɗaka, Comrade Balaraba Rufa'i, da kuma shugaban kwamitin amintattu, Comrade Nastura Ashir Sharif, wanda kwanan nan ya samu 'yancin fita daga hannun jami'an tsaro sakamakon yunkurin da aka yi na gabatar da zanga-zanga domin nuna gwamnati cewa a halin da ake ciki na tsaro ya addaba al'umma, kuma dole ne ta sanya ido ta ɗauki matakan da suka kamata. Comrade Balaraba Rufa'i, muna godiya da aka samu aka shigo aka ba da gudunmawa a wannan shirin, mun gode sosai.
To, muna godiya.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Alhamdulillah.
Comrade Nastura Ashir Sharif, muna godiya sosai da aka samu aka shigo.
To madalla, Allah ya kare.
Allah ya ƙara tsarewa baki ɗaya.
Lafiya, Allah kuma ya yi mana wannan musiba.
Amin, amin.
Kuma jama'a mutanen ƙasa a ci gaba da taimakon jami'an tsaro, a dinga yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara akan masu wannan tawaye. Su kuma masu tawayen Allah ya shirye su. Wanda za su daga cikin su Allah ya shirye su, wanda ba su shiryu ba Allah ka ba jami'an tsaron nasara a kansu. Ka kawo mana zaman lafiya da ci gaba, kuma kowa ɗan ƙasa ya dinga addu'a Allah ya zauna da ƙasa lafiya.
Amin, amin.
Na gode ƙwarai.
To a madadin su baƙin namu da Hajiya Gaji Amulki wadda ita ma tana tare da mu a wannan wuri da duka waɗanda suka sanya hannu wajen samun nasarar shirin, Nafi'u Yahaya da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.